Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Barkanmu da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Burin Raina, wacce Fauziya D. Suleiman ta rubuta. Mun tsaya ne a daidai inda ta tarar da ita tana lazimi. Ta haye ƙaramin gadonta ta kwanta, wanda in dai ta zo ɗakin ne gurin zamanta. Ta kasa jure baƙin cikin da ke cikin ranta, sai kurum ta fashe da kuka wiwi. Ga kukan Aisha akwai tsokano rai. Inna Hafsa tana jinta, ta ci gaba da laziminta. Har ta gama, ta jawo littafin ƙawa'idi. Ta ci gaba da karantawa. Da ta gama, ta ɗauki filo, ta koma can wani ɗaki daban. A halinta, sam ba ta kula Aisha saboda 'yar fari ce. Don haka babu wata shaƙuwa kwata-kwata a tsakaninsu, sai dai soyayya kurum ta ɗa da uwa. Can dai Inna Hafsa ta ga ta kasa jure cin ran da kukan 'yar tata yake mata. Ta shigo a fusace ta ce, "Wai me kika zo kika sa ni a gaba kina mini kuka ne? Yariman ne ba kya so? Ko kina tunanin kin fi shi wani abu ne? Shi namiji bai nuna bai san ki ba, sai ke ce za ki nuna ba kya son sa? Me kika fi shi? Da me kike takama da kike tunanin ba shi da shi? Kyau ko sarauta ko kuma ilimi? Kin san ko me kike takama ya linka ki, sakarya. Ke in kina da hankali har kya ƙi ɗan uwanki?" Ta ɗago idonta fal da hawaye ta ce, "Wayyo inna, wallahi ba ƙin Yarima nake yi ba. Illa dai tuntuni akwai wanda raina yake so. Shi ya sa nake kukan nan." To, wane ne wanda ran naki yake so? Iye? Gaya min na ji, da me ya fi Yarima? Ta dukar da kai ta ce, "Inna, wallahi Sadauki ne. Shi ne na yi wa alƙawarin soyayyata. Shi ne kaɗai burin raina." Salatin da Inna ta tafka ne ya katse ta. Inna ta zaro idanu ta ce, "Lallai 'yar nan. Yaushe son duniya ya zame miki a rai? Wato don kin ga Sadauki ɗan sarki ne kike tunanin gaba zai gaji sarauta? Shi ne ya sa kike tunanin ki aure shi ko? To, ina tunatar da ke, tun da kwaɗayi ya ja ki a motarsa, to ƙarshe a tashar wulaƙanci zai yada ki. Mulki na Allah ne, duk cikin gidan nan ba ki san wanda Allah zai bar wa sarauta ba. Don haka sai ki yi hattara. Kin tsare mini ma, Sadaukin da kowa ya san Anisa, 'yar aminin mai martaba yake so, kike ƙoƙarin tusa kanki? Ki fice mini, in dai za ki biye wa bure-buren zuciya, za ki sha kunya kuwa. Fice mini daga ɗaki." Maganganun Inna Hafsa sun yi matuƙar razana ta. Lallai ashe ita wauta take tuntuni da take son Sadauki. Wato da maganar ma ta fito haka kowa zai dinga zata? Tun da gashi uwar da ta haife ta ma tana mata wannan zargin. Ta miƙe jikinta yana rawa saboda tsananin ɓacin rai. Ta ce, "Wallahi inna, ban taɓa tunanin, ban nemi wani ƙarin bayani ba. Cewa na yi ki fice mini daga ɗaki." Ta fice da sauri tana kuka mara sauti. Inna Hafsa ta bi ta da kallo. Ranta yana suya domin ita kanta ta san Aisha ba ta son Sadauki da wata manufa. Ta yi mata haka ne domin ta janye ranta daga kansa. Don da zarar maganar ta fita, abin da kowa zai yi zato kenan. Don haka ta yi amfani da maganar da Hausawa kan ce, "Ka yi da kanka kafin a yi da kai." Aisha kuwa tana isa ɗakinta ta faɗa kan gado. Tana kuka wiwi a fili take faɗin, "Ashe haka za a zarge ni? Ni dai na ce Sadauki ne burin raina. To me zan yi kwaɗayi a sarauta? Sarki ne ya haifi babana, a yanzu sarki ne wan babana.
Na san gaba ma dole jinina ne zai gaji sarauta. To me zan so da sarauta? Wallahi shi kansa Sadauki. Sadauki nake so ba sarauta ba. Ki fahimce ni inna. Ba ni nufin kwaɗayi ga Sadauki, soyayya ce kurum. Ku fahimce ni don Allah. Ku fahimce ni. Tana magana tana kuka wiwi kamar da wani take magana a ɗaki. Ba wuya, da ta yi kuka jikinta zai ɗauki zafi. Ta yi lamo bisa gado. Zazzaɓi ya sauka ya murƙushe ta. Ko hannunta ka sa dagowa babu abin da ke ranta illa zallan son Sadauki. Sam Yarima ba right ɗinta ba ne. Me yasa aka kasa ganewa ne? Sadauki shi ne right ɗinta. Ga Yarima kuwa yana isa ɗaki, ya dafe kai yana fidda huci. Me yasa za a yi masa haka ne? Tabbas an ƙware shi. Aisha bata kasance burin da ransa ke so ba. Me yasa sarki suka yi masa irin wannan zaɓin ne? Tun asalinsa bai son mace mara magana. Bai son miskilar mace. Bai son mace da ta kasance jininsa. Ya fi son ya auri wayayyiya mace wacce ba za ta damu da harkokinsa ba. Aisha ba za ta iya jure zama da shi ba. Ra'ayinsu bai zamo ɗaya ba. Ya jawo taba, ya ba ta wuta. Ya dinga fesarwa cikin sauri kamar za a ƙwace a hannunsa. A zaune ya kwana, duk sai ya ji garin Katsina ya mai zafi. Ƙarfe 9 ya fice ba tare da ya sanar da kowa ba. Hannunsa riƙe da briefcase ɗinsa. Zuwan sa Katsina bai haifar masa da komai ba illa ɓacin rai. Shi kam yana ga garin nan ma zai bari. Sai da kuma ya isa airport ya tuna idan ya je gudu ya je ina? Ya bar mahaifinsa ne a wani hali? Ya doki ƙirjinsa wai zuciyarsa yake duka. Ya ce mata, me kike so ki haddasa mini? Idan na bar iyayena zan sami kamar su ne a gaba? Ko zan sami rahamar Allah? Muddin suka yi fushi da ni, shi kurum ya sayi tiket ɗinsa na Lagos. Ya nufi gurin aikinsa. Ya daure ya haƙura, zai auri Aisha. Zai zauna da ita ba wai don son ransa ba. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba, in ji Garba Supa. Hankalin Aisha ya yi ƙololuwar tashi, ganin lokaci kurum ƙara ƙoratowa yake. A gida kuma an dage ana ta shirye-shiryen biki. Dole ta yi halin nata na haƙuri domin babu yadda za ta yi. Duk duniyan mutum ɗaya take gani za ta iya gaya wa abin da ke damunta. Ita ce Inna Fulani. To, kuma ɗanta ne Sadauki. Ita ma idan ta ji za ta yi ma ta irin zargin da Inna Hafsa ta yi mata. Jama'a a ɗan dakace mu. Bari mu ji wannan gajeruwar sanarwa.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Barka da dawowa. Shi kuwa angon ya ma manta da wani abu biki balle ranar da aka ce ma masa an sanya. Kansa ya ɗauki zafi sai shirye-shirye suke masu zafi akan zaɓen da ke ƙaratowa. Suna ta ƙoƙarin wayar da kan jama'a da kuma ganin sun zaɓi shugabanni na gari. 'Yan siyasa da dama suna so ya zame musu sakatare saboda yadda yake a tsaye da ra'ayi ɗaya. Amma taurin rai ya hana shi aiwatar da hakan. Duk wanda ya zo da ƙoƙon bararsa sai ya kifa masa abinsa a ka. Don haka suna ji suna gani suka haƙura. Saura kwana 10 bikin Waziri. Waziri ya ga bashi da niyyar zuwa, ya kira shi a waya, ya hau shi da faɗa. Ya ce idan ma yana tunanin bijirewa maganarsu ne, bismillah, ga fili nan, ga mai doki. Amma fa kadda ya yi tunanin za su ci gaba da riƙonsa ɗa. Daga nan ma kadda ya dawo ya yi zamansa a inda yake. Ya kwantar da kai ya ce, a yi haƙuri, mun yi kuskure, Insha Allah gobe da safe ina nan tafe. Ƙila ma mu sauka tare da Sadauki. Zan neme shi yanzu a waya. Sai sannan hankalin Waziri ya kwanta. Suna gama waya da Waziri ya nemi Sadauki. Bugu ɗaya Ruby ta ɗauka ta ce, "Hello, wa ke magana?" Ya ce, "Ayya, ki haɗa ni da ɗan uwana." Yarima ke magana. Ta ce, "Wayyo, sai dai ka yi haƙuri Abdallah. Abubakar ya shiga ɗakin bincike." Ya ce, "Ok, babu komai. Zan turo masa da message." Ta ce, "To sai an jima." Sai da Sadauki ya zo kwanciya barci ya buɗe inbox ɗinsa. Sai ga saƙon Yarima. Yana sanar da shi sauran kwana 10 bikinsa. Don haka ya hanzarta zuwa Najeriya cikin satin. Idan da hali ma yana iya tahowa gobe ko jibi domin su san irin shirye-shiryen da za su yi. Hakan kuwa aka yi. Kwana 3 kacal Sadauki ya ƙara ya dira a Najeriya. Lokacin bikin ya rage saura kwana 7, tun daga filin jirgi yake neman wayar Yarima domin ya zo ya ɗauke shi. Amma sai ya yi rashin sa'a, wayoyin duka a kulle suke. Haka ya nemi ta mai sunan Malam ya ce yana airport a turo direba, ko kuma shi mai sunan Malam ɗin ya zo ya ɗauke shi. Har ya iso ɗakinsa bai ga alamar Yarima ba. Sai aka sanar da shi ya shiga cikin gari. Don haka ya yi wanka ya shige masallaci domin ana kiraye-kirayen sallar isha'i domin saukar dare ya yi. Yana fitowa daga masallaci kai tsaye ya wuce fada. Cikin gida ya kwashi gaisuwa. Shi ma ya sha tsiya wurin sarki da waziri. Aka sanar da shi wata 6 suka rage masa ya dinga lissafa su a saka masa ranar aurensa. Haka ya fito daga fadar amma cike da ƙwarin gwiwa. Don ya yi alƙawarin kafin ya tafi zai iya shawo kan Aisha su daidaita. Idan ya so sai ya sanar da waziri. Idan sun so ma kafin ya dawo su ɗaura auren. Ya san Aisha ta san babu damuwa. Daga nan ya wuce gurin Inna Fulani ya kwashi gaisuwa sannan ya wuce sashinsu. A zaune ya tarar da Yarima ya ɗora kafafunsa bisa tebur inda ke gabansa. Yana busar taba ya ƙarasa yana murmushin tsokana. Ya ce, "Tun da na ga na shan kunu baka aka zaɓa maka, baka aka zaɓa maka. Kada ka damu, zan sayo ma ta man bilicin ta yi haske." Yarima ya ƙara shan kunu. Sadauki ya isa kusa da shi ya zauna ya ce, "Ka yi haƙuri. Insha Allahu za ku dace da kowacce aka baka." Kafin Yarima ya ce wani abu, shi kansa Sadauki ya ɗauki taba ɗaya ya kunna ya zuƙa ya fesar. Yarima ya ce, "Ka san kowa zan aure kuwa?" Daidai lokacin Sadauki ya zuƙi tabar, don haka ya girgiza kai alamar a'a. Yarima ya ce, "Aisha fa aka bani, wai ita ce wacce zan aura." Sadauki ya yi saurin zare tabar ya hau tarin da bai da shirya ba. Saboda tabar ta bi ta wata hanya, hakan ya biyo bayan jin mummunan labarin da ya yi. Cikin tarin ya ce, "Wai ni wace Aisha ba dai tamu ba?" Yarima ya ce, "Ita mana." Idan Sadauki ya yo waje cikin ransa kuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake faɗi. Sai yake jin sa kamar wadda aka jona wa shock a jikinsa. Har Yarima ya sha jinin jikinsa. Ya dube shi cikin kulawa ya ce, "Yaya dai Sadiq? Ka sake lokaci guda?" Ya yi ƙoƙarin yin ajiyar zuciya. Ƙara ya ce, "Abin ne ya bani mamaki. Don ban taɓa tunanin cikin gidan nan za a zaɓar ma matar ba." Yarima ya ɗaga kafaɗa, "Oho, su suka sani. Ni ka ai sun san don su tursasa ni na auri mace bai zama lallai su ce sai na yi zaman aure da ita ba. Zan ajiye ta wurin gadi har zuwa sanda na samu burin raina." Hankalin Sadauki ya ƙara tashi. Ya dube shi a tsorace ya ce, "Aishan za ka yi wa haka? Ka manta ko wace ce ita a gurinka?" Yarima ya miƙe tsaye.
Hannunsa riƙe da sigari ya ce, "Oho, ni ka ga fita ma. Ina da appointment da Talatu." Sadauki ya miƙe da sauri ya bi shi game da faɗin, "Yarima, tsaya ka ji." Bai juyo ya kula shi ba, ya shige mota ya tada ita, ya fice a guje. To jama'a, a nan za mu dakata. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe, za mu ci gaba. A madadin matar soja Citadel da suka ɗauki nauyin shirin nan, ni Aisha Samira Abdullahi nake ce da ku bisalam.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.